Na'am, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ni'imansa da falalansa ya ara mana rayuwa da lafiya da abin da lafiya ya ta tasarrufi da shi. Sana har yanzu ya haɗa mu a gururruka daban-daban domin ilmantar da juna, musamman akan abin da ya shafi ilimin cryptocurrency da ma sauran online opportunity. Muna gode mishi bisa wannan ni'ima na masha Allah. Da farko ina miƙa godiya da jinjina ta musamman ga manya-manyan admins, manya-manyan mentors na ƙasar Hausa masu albarka da suke ta ƙoƙari gurin updating ɗinmu akan wasu ilmomi da suke ƙunshe da wannan project na Pi da Sidra, da kuma a nusar da mu mahimmancin da mu riƙe abin da yake hannunmu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Amin, amin. Ina ƙara miƙa godiya ta ga wayanda suke ƙoƙarin sharing na wannan bidiyon da wayanda suke taimakon mu wurin liking, saboda liking ya taimaka, yana taimakawa bidiyo wurin ya yaɗu, algorithm ya ɗaga bidiyon, mutane da su gani. Sannan yana ƙara miƙa godiya ta ga admins ɗinmu irin su Ubaidullah, irin su Arewa Strivers, irin su Cizo Germany. So Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi da alkhairi baki ɗaya, da mu da ku da muke kallon wannan bidiyon, da mu da kai da ni da ni da ke saurara da ni da ke voice ɗin nan, Allah ya haɗa mu a gidan aljannar Firdausi baki ɗayan mu. A kuma muna ƙara miƙa godiya a gare su da duk abu ƙoƙarin da suke su ga cewa dai an tafi tare, an tsira tare, a ganin cewa yadda Pi ɗin nan ta zo ana ta update a kai. So har yanzu mutane ba su fahimci menene Pi ɗin nan ba, menene muhimmancin riƙe Pi ɗin da ake cewa su suna ganin kamar hana su saidawa da ake ko kuma sa su saida da ake ko kuma wani abu ne wanda wani al'amari ne wanda kamar ba ma son ci gaban su ne da wani abubuwa da dai sauransu. So wannan duk ba shi ba ne. Abin da mutum ya kamata ya shine ya tsaya mai da hankali ya saurari wannan voice ɗin. Wannan voice ne mai matuƙar amfani wanda na tabbata da zai amfani duk wanda ya ji wannan voice ɗin. Kuma da Allah duk wanda ya ji ya taimaka da sharing, ya taimaka ya yi sharing ɗin wannan bidiyon. Ku yi sharing don Allah, saboda Allah za ka yi sharing. Saboda na tabbata da idan ka yi sharing ɗin wannan bidiyon, duk wanda ya saurari wannan voice ɗin, a cikin wannan voice ɗin da shi wannan Ubaidullahi wanda na sa shi a cikin YouTube, wanda kuma shi ma Arewa Strivers da shi Cizo Germany ya yi voice wanda na sassa cikin wannan channel ɗin namu mai albarka na Musti Tech TV. So na san na sa wa'innan voices ɗin da yawa. So duk wanda ya taimaka da sharing hakan, shi ma zai sa ya faɗa cikin wanda za su samu wannan lada. Saboda duk wanda ya ji wannan voice ɗin ba ƙaramin amfani da ya masa ba. Sannan akwai wanda suke min magana suna so su yi joining ɗin group ɗin na Telegram. Zan sa muku link a comment section ko a description domin ku ringa samun wannan update ɗin kullum kullum da zarar mun ɗaura. So malam, mu ci gaba da bidiyo. Wassalamu alaikum.
Godiya ta musamman ga manya-manyan admins na gururruka daban-daban da suke ƙoƙari gurin moderating groups da kuma sharing a voice na wa'annan mentors ɗin masu albarka saboda a ilmantar da al'umma. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Pioneers masu albarka na ƙasar Hausa, a da kuke sauraron wannan audio na muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya na masha Allah. So lallai za a ga na yi tunanin yin voice da na matake da pioneers yanzu aka fara wasan, insha Allahu ta'ala. Just hold your Pi. Yanzu aka fara wasan, ku riƙe Pi ɗinku. So alhamdulillah ala kulli halin, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a dukkanin yanayin da muka tsinci kanmu. So lallai abubuwa da yawa sun faru mabambanta tun daga lokacin da aka ce za a listing Pi, za a launching Pi Open Network. So abubuwa da yawa sun faru a idanuwanmu, a zahiri mun gani kuma mun sani menene yake ƙoƙarin faruwa. An gane ko? Ko da yanzu bai faru ba. So babban abin da ya ƙara faranta min rai gaskiya shine da yawa daga cikin pioneers sun ankara kuma sun ji maganganun mentors Na cewa su yi haƙuri su riƙe, kar su je su sake Pi ɗinsu a exchange. So abin da zai ba ku mamaki shine wasu da yawa ma sun kai Pi ɗin exchange, amma kuma sun dawo da shi wallet, saboda su sun je sun ga kawai ina, wannan fa ba Pi ɗinsu ba ne a dala na dala biyun nan, ba Pi ɗinsu ba ne da suka yi shekara 6 suna mining ɗinsa. Wannan dalilin yasa za ku ga core team na Pi suke cewa community su za su sa Pi ya zama abin da suke so ya zama. Yawwa, su Pi core team ba ruwansu, pioneers su za su ba Pi daraja. So in ka kai Pi ɗinka exchange, kaga dala 2 ya maka, ka rabu da shi, wannan zaɓin ka ne. Idan ka kai Pi ɗinka exchange, kaga ina, Pi ɗinka fa ba na dala 2 bane, ka dawo da shi, wannan zaɓin ka ne. Alhamdulillah, da yawa daga cikin pioneers sun haƙura sun dawo da Pi ɗinsu exchange. So alhamdulillah, wannan ramin da aka tura mana, da aka tona mana, da yawa ba su faɗa ba. So kuma wannan shine burinmu, a ce mun tsira a ƙasar Hausa dai da ɗan abin da muke da shi ɗin nan, mu riƙe, mu riƙe sa. Wata rana insha Allahu ta'ala za mu ga amfaninsa. Ba haka muka so ya faru ba, amma haka Allah ya ƙaddara. So sai mu gode mishi bisa wannan ni'iman. An gane ko? So wani yanzu tun farkon fitowan Pi ya ji Pi, ya ji Pi, an ta kiransa yayi, bai yi ba, bai yi ba. So wanda da ya yi ko da ƙwaya 500 ya samu, idan ma zai yi wutan cikin ne ya siyar, da ya fi ƙarfin naira miliyan 1. An gane ko? So da yawa suna tunanin wani abu ne ma wanda ba zai taɓa yiwuwa a sashi a kasuwa ba. So wannan is an achievement. An gane ko? Alhamdulillah. Kuma Pi ya breaking record a hakan ma. Masu rubuce-rubuce sun yi rubutu a kai cewa Pi ya breaking record a duk airdrop da aka yi a duniya, ba a yi kaman Pi ba, wanda shi is 100% free, kyauta ne 100%. An gane ko? Sannan da aka tashi sa mishi FDV, fully diluted value, abin da aka buga a Pi, dala biliyan 200 ne. An gane ko? Garwayen da aka mata dala biliyan 200. So abu ne mai girman gaske, kuɗi ne mai yawan gaske. Hatta Uniswap, Pi ya breaking record ɗin Uniswap. An gane ko? Shine a history airdrop ɗin da ya breaking record kenan. To Pi ya zo ya karya wannan record ɗin. So wannan kenan. An gane ko? Sannan wannan gwaji da aka zaɓi a yi da Africans, still bayan an tafi gwajin, ku gane an riƙe kasuwan. Abubuwa kusan guda biyu ne zuwa uku ya faru a kasuwa: manipulation na exchanges, tsoro na investors, da kuma rashin sake ƙarfin market forces. So bari ku ji hikiman da aka yi. An gane ko? Wanda duk wanda bai valuing Pi ɗinsa ba, to fa ba zai more shi ba, ya je ya sake shi a haka, saboda ba a san irin su a cikin tafiya. A samu real holders da za su kwasa, yawwa, in har za su riƙe. Kuma yanzu abin da yake faruwa a kasuwan Pi, in ka kula, holders sun fi yawa akan traders. Holders sun fi yawa akan traders. Wannan shine abin da ake so a achieving, a samu real holders. So manipulation ne, exchanges suna nasu, an gane ko, na yanda suke ƙoƙarin kwashewa a hannun miners, investors suna saya suna holding. An gane ko? Sa'an nan abu na biyu da ya ƙara riƙe tafiyan Pi shine ba a sake market forces masu ƙarfi ba. Shi yasa za ku ga an ta ƙuri'a a Binance, sun zaƙo, investors sun taso, kawai a sake musu akalan Pi, a yi listing, a yi listing, sun ƙi.
Saboda sun san in suka sake, me zai faru a kasuwa. So kuma ba wai so ake yi a sake shi ya kai wani darajan da still kuma akwai masu irin wannan mentality suna riƙe da shi ba. An gane lissafin? So an bar shi ne a iya exchanges guda uku da pioneers da suke iya trading, an ba su damar su yi trading, su shiga exchange din da wayannan exchange guda uku su pushing kasuwan. So wanda market force din ba ƙarfi sosai, amma da an sako akala na tier 1 exchanges din nan, irin Binance, Coinbase da sauran exchanges, da yanda Allah ne kawai ya san ina Pi zai tsaya yanzu. So amma duk abin da suke yi, sun san me suke yi. An gane ko? Sun san me suke yi. So ana wannan experiment din na ɓangaren market base da Africans, sannan ana ƙoƙarin seta duk wani algorithm da functions da ake so ya operating a wannan blockchain ɗin. An gane ko? So dole sai ya tafi da tsarin blockchains na duniya. An gane ko? So wancan ɓangare na user base, sayan kaya ne kawai, ka miƙa Pi a baka, kamar yadda zaka miƙa naira a baka kaya. Bai buƙatan wani function da za a setting. An gane ko? So already an riga an yi shi kaman fiat ne, zaka bayar a baka kaya. So amma wannan dole sai an bibiye shi, an ga yaya yanayin tafiyansa da function ɗinsa. In ma zuwa nan gaba za su setting abubuwan da suke so su setting, to dole fa sai an gwada shi. Wannan gwajin kuwa da su aka zo aka yi da 'yan Africans wanda suka yadda suka rabu da Pi ɗinsu a yanzu. To komi zai iya faruwa. An gane ko? Yawwa, ba mu ce lallai zai faru ba, amma komi zai iya faruwa. Ku gane, yanzu aka fara wasan. This is just the beginning. An gane ko? Yawwa, this is just the beginning. Wannan dalilin yasa a cikin kwana 2 za su yi eliminating duk wani robot, duk wani robot a Pi ecosystem za a yi eliminating ɗinsa. Duk wani softwares za a eliminating ɗinsu. Sun sani sarai 'yan China da sauran wayannan Asian countries ɗin suna amfani, sun yi mining ɗin Pi illegally, illegally. Kuma sun sani an yi amfani da bots da sauransu an yi mining Pi. An gane ko? So wannan elimination ɗin da za a yi, ana so a tantance real users, real humans na Pi, real users of Pi. Duk wani abin da kai amfani da sophisticated bot ko wani tool kai mining ɗin Pi, za a ƙone shi. So wannan analysis ɗin zai ba su asalin Pi holders, asalin miners na Pi. Sannan duk wani tarin coins da wani robot ya tara maka da waye-waye, bayan kwana 2n nan, in baka ma wannan robot ɗin KYC ba, in zai yiwu kenan, in baka ma wannan robot ɗin KYC ba, to kusan komi da wannan robot ɗin ya tara maka ya tafi. An gane ko? Zai koma trade, zai koma a mining pool na Pi, za a ci gaba da mining ɗinsa. Yawwa, na ce burning ɗazu, so lallai ba burning ba ne, zai koma mining pool na Pi saboda mutanen duniya, generations da za su zo, su ma su zo su amfana. An gane ko? Da kuma wanda ba su ɗauki Pi serious ba, suna nan a downline, sun ƙi su je su yi mainnet checklist, su je su yi KYC. Duk an tura musu, an ba su dama, sun ƙi su yi saboda ba su ɗauki abin da value ba. So duk wa'annan account ɗinsu zai koma zero. In za su fara mining, su fara sabo. Yawwa, ba mamaki kuma in ya tabbata aka implementing wannan code ɗin, za a koma mining Pi 0.0000 guda biyar sai 1 per hour, wanda sai ya ɗauki mutum shekara 115 kafin ya samu Pi ɗaya. So idan wannan code ɗin ya tabbata suka implementing ɗinsa, lokacin ne mutane za su gane ko? Za su gane sun ma kansu wauta, In aka implementing code ɗin nan, za ku ga yanda mutane za su zo kuma suna neman Pi ido rufe. Wannan code ɗin yana nan a rubuce, yana nan a ajiye a code ɗin Kosasi. 0.00001 Pi per hour, sai mutum ya yi shekara 115 zai samu Pi guda ɗaya. Duka wannan code ɗin da ya already written. Saura kawai a yi plugin ne, ana danna button shikenan. Ya zama labari. Wanda ya samu ya samu, wanda ya samu ya rabu da shi ya rabu da shi. So wani har iya rayuwansa bai sai samu Pi ɗaya ba. So wannan abun, ‘yan uwa, abu ne wanda aka yi sa, kuɗi ne da aka yi sa za a ci gaba da amfani da shi har illa ma sha Allah. So idan ka gane, ka gane. Kuma abin da aka ce maka, Bature a Stanford University an ware shi kawai, an ajiye shi special, aikin da zai kenan, lecturer da yake yi ma ya daina, sai dai time to time, so ɗaya yake shiga aji a shekara, ya zauna kawai ya gina wannan abin, su zauna su gina wannan abin. Shekara 6 Bature ma yana gina abin banza a Stanford University a cikin America. Kai ma ka tsaya ka tambayi kanka mana. Sannan me kaga ya faru da lokacin da aka ce za a launching Pi? Me kake ganin ya faru? Duk wayannan abubuwan bai ɗauke ka ka ɗauki izina ba? Duk ishara ne. Amma ka yadda ka je ka ɗauki Pi ɗinka a $2. Ni Pi ɗin da na yi mining, wallahi ba na $2 ba ne. Yawwa, zan riƙe, zan yi holding, zan yi hodling. Yawwa, ni holder ne, I am a real holder. I am a real holder. Na zaɓi in riƙe Pi ɗina, zuriya na su amfana da shi ko bayan ba raina, da in sake shi a irin wannan farashin. Ni value Pi ɗina ba haka yake ba. So shi yasa za ku ga an sako 'yan baiwa ne, an gane ko, wanda ba su shiga jami'an ba, saboda Pi Network jami'a ne. Shekara 6 aka yi ana ma training, ana koyar da kai karatun, ka fahimta, ka gane. An gane ko? So yadda suka fahimci karatun, ko a jikinsu, ko an sake musu ko ba a sake musu ba, da yawansu ma ba a sake musu ba. Wayanda aka sake musu ma, ko a jikinsu, wani ma ya je ya ƙara kullewa ne shekara 3, ya rubuta wasiya, ya ajiye, ya bar passphrase ɗinsa, saboda ya san me ake tunanin wannan abin zai zama a duniya. So abu ne na siyasa, siyasan duniya ne, siyasan kuɗi ne a duniya. Yawwa, yanzu an bar yaƙi na makami, ana yaƙi ne da ilimi. Abin lissafi ne, in ji Malam Adamu Jaja. Lissafi, in lissafi ya kubce maka, to gaskiya za ka samu matsala a rayuwa. Kar ka yadda lissafi ya kubce maka. Yawwa, mu yanzu mun nuna musu mun fi su iya lissafi ne. Pi ɗin bai mana ba, farashin bai mana ba, mun dawo da kayan mu exchanges, mun dawo da kayan mu wallet, sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. An gane ko? So yaƙi ne ake yi da ilimi, yaƙi na ilimi kuma ya fi na makami illa. Da shi aka yi amfani aka bautar da mu, kuma ana ci gaba da bautar da mu. Ba makami aka ɗauka aka riƙe a kanmu dole sai mun yi abu, a'a, ilimi aka yi amfani da shi. Shine kuma yake ta cin mu har yanzu. Wannan dafin yana nan a jikinmu. Ba mamaki ka je yaƙan mutum da makami, makamin da ka je da shi, ashe kai baka sani ba yana da makamin da ya fi naka, kuma abin ya fi ma illa. To amma na ilimi fa shine ake shigar da shi cikin sauƙi a yaƙe ku da shi, yaƙin da sai kun fi sama da shekara 100 ba ku farfaɗo ba. So abin da ake so a ƙara ma Afirka kenan, a ƙara ma yankinmu na Hausa da ma Najeriya baki ɗaya da Afirka gaba ɗaya. So amma alhamdulillah, mu Allah ya sa mun farka, mun gane, kuma da yawa mu ba su faɗa wannan ramin ba. So wannan shine babban abin farin ciki. Babban abin farin ciki a ce.
Mutane har su fahimci me ake ciki, ba su yadda sun afka ba. To alhamdulillah, wannan shi yake ƙara tabbatar mana da cewa bi iznillahi ta'ala za a kai wani matakin da abin da muke so mu achieving a ƙasashenmu, a yankunanmu, za mu iya achieving bi iznillahi ta'ala. Mu kafa wani abin da zuriyanmu da al'ummanmu za su zo su amfana da shi. An gane ko? So it's a simple math. So yanzu kuma da aka kai, bayan an kai Pi ɗin exchange, sai aka sake market force da zai pushing nashi. Me kake tunani inda an sake su Binance, Coinbase da waye? Pi zai moving, zai moving. Sannan kuma ga wani ɓangare na resources da ba a taɓa ba, ɓangaren abin da ya shafi kayayyaki, ecosystem na Pi, nan ma is a boost. So akwai potential sosai. An gane ko? Akwai potential sosai akan Pi ɗin. Shi za ku ga wasu investors ɗin kawai suna eba suna ta riƙewa, suna eba suna ta riƙewa, saboda duk suna hango waɗannan abubuwan wanda ba lallai kai ka hango ba. Ƙarfi ne, ƙarfi ne guda uku, ƙarfi guda uku a jikin Pi. Yana da ƙarfi na product. An gane ko? Yana da ƙarfi na product, wanda wannan product ɗin zai iya kai Pi matakin da ba a tunani a iya ɓangaren product kenan. Yana da ƙarfi na market base, kasuwan crypto. Zai zo a hankali a hankali, za ku ga yana janyo market cap, yana accumulating market cap na ban mamaki zuwa nan gaba. Ba yau yana 3, yana 10 billion ba, ya ranking 12 ko? To a hankali a hankali a hankali za ku ga yana haurawa, a hankali za ku ga yana haurawa, a hankali yana haurawa. Traders yanzu da suke trading akan Pi sun fi traders ɗin da suke kan Bitcoin da Ethereum. So amma a hankali a hankali yana gaining momentum. An gane? Tsoro yana fita a zuciyar investors, wannan FUD ɗin, fear, uncertainty and doubt, na cewa Pi ai kyauta aka yi mining ɗinsa, kuma duk dumpers ne, kuna zuba kuɗinku za su kwashe. So wannan tsoron yana fita a hankali, yana fita, ana samun holders suna riƙewa. So wata rana sai labari. Sannan kuma ga babban resources, mutane. An gane ko? Belief yana daga cikin abin da yake ƙara darajar abu. Akwai mutane da sun yadda har zuciyansu da Pi ɗin nan a matsayin kuɗi, kuma za su bata dukkan wani support. An gane ko? Da ilimi. An gane ko? Ilimi. Wani yanzu ya iya web development ne, zai zo ya yi, ya taimaka ma Pi ecosystem. Wani is a graphic design, zai zo ya yi, ya karɓi Pi, ya taimaka ma Pi ecosystem. An gane ko? Wani, an gane ko? Wani freelancer ne, zai zo ya yi, a biya shi da Pi. So wannan ƙarfi ukun yana da potential sosai wallahi, wanda wata rana ka ɗaga ido ka kalli wannan coins ɗin zaka sha mamaki. An gane ko? Kuma kowa ya san inda ake so a tafi, kowa ya san inda ake so a tafi. A kwana a tashi, ko ba ma raye kuma sai an kai, saboda shine iya geji da zai riƙe tattalin arzikin duniya, a fita daga inflation, ƙasashe su iya biyan basussukansu, ko a iya yafe musu wa'annan basussuka, saboda siyasa na duniya za su iya yafewa. Saboda me? Saboda a karɓi abun. An gane ko? Duka zai iya faruwa. So wani abu ne da ake planning, shiri ne na musamman da ake yi. An gane ko? Shiri ne na musamman, yan uwa, da ya kamata mu fahimta. Yawa, wani abu ne wanda nan gaba nan gaba me shi zai zama abun kwatance, kamar yadda yau ake kwatanta mutane masu Bitcoin. A wani fa da ya siya Bitcoin, so ana mai kallon kawai wani mutum ne na musamman da Allah ya zaɓa. So haka in kai haƙuri, kai ma wata rana za a zo ana kwatance, ana buga misali. An gane ko?
Ai su wane su da suka yi mining ɗin Pi, muna kallon su, ba su san me suke yi ba. O, abin nan haka fa ya fito dala 2, yanzu gashi nan dala dubu kaza ko dala ɗari kaza. O, ashe abin nan haka na siyar da nawa dala 1, dala 2, 2,000, 3,000. O, ashe ban san. Duk wannan abin tarihi ne, kuma ba wani abin da ya zama wani abu a duniya da bai maimaita irin wannan tarihi ba, da ba a kafa tarihi da shi ba. So ku gane, yanzu aka fara wasan. Kar ku manta fa, ya zo ne ya gyara duka kurakuran duniyan crypto da ma financial market gaba ɗaya. So dole sai an ba a hankali, a kiyaye duk wani regulations da zai iya kawo matsala, a kiyaye duk wani abun da zai iya jawo matafiyan matsala. An gane ko? Ta yadda za a convincing kowa a duniya, giant companies, a gwamnatoci, individuals, su ji su yadda, su aminta, su karɓe shi a matsayin kuɗin, saboda a kautar masa da duk wani illa da wa'annan cryptocurrencies suke da shi. Shi yasa ake bin abin a hankali a hankali, sannan kuma a ba ma masu kamfanoni da investors dama da ba su samu sun yi mining ba su mallake sa, saboda ya zama an abin ya shiga duniya, kusan kowa yana da daman mallaka. An gane ko? Ba wani abin da za a kulle shi ma iya wasu keɓantattun mutane ba. Wannan dalilin yasa aka kai shi exchange, wanda bai ɗauka da value ba ya siyar, masu wanda suka ɗauka da value su karɓa su rike. An gane ko? A dinga raba wealth ɗin a tsakanin mutane a duniya. Target ɗinsu shine wannan 8 point something billion users ɗin. An gane? So in ba da haka ba, ana sake ɗan akalan abin, ana sakewa a hankali yana daraja, ana sake akalansa a hankali yana daraja, har, an gane ko, a kai matakin da ake so a kai. Yawwa, in kuma sun zaɓi ya zama stable currency ne, dare ɗaya mutane za su sha mamaki. Za a tashi da wani abun ban mamaki a duniya da sai ya girgiza waɗanda zai girgiza. Yawwa, saboda mu mun riga mun fahimci karatu. Idan stable currency ne, dare ɗaya za su implementing ɗinsa, kuma ya zauna, ya zauna kenan. An integrating a blockchain, button kawai za a danna, ana dannawa shi kenan. Umarni take karɓa ita. Yawa, ba ta komawa baya, he gaba. In ta karɓa wannan umarnin kuma shi kenan. Duk wanda ya je zai auna Pi ko ya aunar a wannan darajar, zai aunar ko ya auna, ba ruwan shi, lissafin da kawai zai ji kenan. An gane ko? So a kiyaye, a kiyaye. An gane ko? A ƙara kuma haƙuri. Allah ya datar da mu, ya mana muwafaka. So daga ƙarshe, bayan muna renon Pi ɗinmu, lallai ba zai hana idan mun ga wani abu mai potential mu iya sanar da al'umma ba. An gane ko? So wannan program ɗin na Bit Token mining ɗin nan da na kawo, da yawa ba sa zuwa su yi claiming. Ku yi haƙuri, ku je kuna claiming wannan Bit Token mining ɗin, saboda yana da potential. Kullum duk wayewan garin Allah sai mun je mun yi Zoom meeting da founders ɗin nan. Ba wasu mutane ne masu jajayen kunnuwa ba, a'a, project ne na Afirka. Ana so a proving ma duniya Afirka suna da wani abu. An gane ko? Su ma so wannan abun ana so ya zama wani guri ne wanda zai empowering youth. Suna yin abun da vision da mission. Abu ne wanda ba project ɗin kowa ba ne. Bari buɗe muku abun fili. Project ne na community kawai na Afirka da duniya baki ɗaya. An gane ko? Yawwa, duk wani abun da kuke ga ana faɗan za a yi, za a listing coins ɗin nan a $0.1, $0.5, haka abun yake. Duk ran da aka sa coins ɗin nan a kasuwa, a haka zai fito. So yanzu in kana da point 250, kana da wannan coins ɗin na dala 1, kana da dala 1, kana da wannan coins ɗin na dala 1, kuma a kullum za ka iya samun sama da 100,000 ma in ka je kai task, sama da 200,000, sama da 300,000, sama da 10,000 in kai task.
Kana zuwa kana kallon advert ɗin nan, za ka samu. Da ka je kana kallon TikTok, waye waye, wasu videos da ba abin da ake biyan ka shekara da shekaru, ka zo ka yi wannan project ɗin. An gane ko? So abu ne wanda kowa yana fitowa, an san shi, an san daga inda ya fito, kuma ana yin abin nan live kullum a Zoom da YouTube. So ba wani abu ne na wani ɓoye-ɓoye ba, a'a, kowa ya sani ana samun revenue a internet space, amma nawa ka taɓa amfana da shi revenue da ake generating da kai? Wannan za a raba da kai ne. An gane ko? Kuma yana da continuous liquidity. Za a dinga ɗeban 65% na abin da ake samu a community, a internet ɗin, through community, ana zuba ma wannan coins ɗin na liquidity duk wata. Sannan ana buɗe muku duk wata, kuna cashing out kamar salary. Da farko aka buɗe, kuma duk abin da kake da shi zaka kwasa, ku za ku kai exchanges a je a yi listing. An gane ko? So yana da potential gaskiya, a kula, a je ana claiming, ana yin tasks ɗin wannan project ɗin na BitToken. An gane ko? Dan Allah, saboda a dinga ɗan rage zafi, a samu wasu alternative. Sannan wannan Temu ɗin, wannan kasuwa Temu ɗin, mutane su kula da shi sosai. An gane ko? Za ka iya tallata kaya, za ka iya zama influencer, ka yi linking ɗin TikTok ɗinka ko YouTube ɗinka ko Instagram ɗinka. Idan ka wuce, ka tsallake tantancewansu, za su dinga baka talla, advert kawai za ka dinga yi. In suka baka, ka je ka saka a channel ɗinka, ya samu wasu views da liking, ina ga ko guda 60 ne, zuwa adadin da aka ce wannan campaign ɗin zai ƙare, za su biya ka abin da suka ce za su biya. Sannan wannan rabin kuɗin za ka yi amfani da rabi ka siya kaya a kamfanin, a store ɗin, saboda ka zo ka mutane bayani na kayan da ka siya, ka yi reviewing, ka buɗe mutane su gani. An gane ko? Ko da ba ka nuna fuskanka ba, an gane, ka nuna wa mutane kayan da ka saya, ga yanda yake, ga waye waye, ka sa link ɗin kayan nan ma aka je aka siya kayan, kana da wani kaso na 20%. So akwai samu gaskiya, an gane? Sannan wancan rabin kuɗin da za a biya ka as influencer, za ka iya zuwa ka yi komai da shi, ka cash out, ka biya buƙatunka. An gane ko? So lallai Temu abun dubawa ne. Sannan suna promo, suna ba da kayayyaki kyauta. Wannan promo code ɗin, in ka je kai searching, za ka zaɓi kaya guda uku. Yawwa, in ka zaɓi kaya guda uku, za ka ɗauki code ɗinka ka sharing da ‘yan uwa, an gane ko, su taya ka claiming. Da inda ka samu mutum 20 suka yi rijista, za ka samu wannan product ɗin, za su kawo maka duk inda kake. An gane ko? Duk inda kake a ƙasar nan za su kawo maka. Sannan suka kawo maka, za ka karɓa kayan, za su kira ka je ka karɓa kayanka da kai claiming, kyauta, ba ko sisi. An gane ko? So a kula da wayannan abubuwan guda biyu, Temu da BitToken ɗin nan. Da yawa sun yi rijista, ba sa zuwa su yi claiming. A yi haƙuri, a je a dinga claiming. Ya kusa ya shiga kasuwa, ba zai taɓa wuce second quarter ba. An gane ko? 2025 ɗin nan ba zai taɓa wuce second quarter ba. So kullum ana Zoom meeting da su, suna nan. Yanzu haka wannan na Dubai ya fara aiki. So a kula sosai da wayannan project ɗin. Allah ya datar da mu, yana muwafaka. Mai magana UI Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
UI Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya ka da gidan aljannar Firdausi. Ina ƙara mika godiya ga wayanda suka tsaya suka saurari wannan voice ɗin har suka kawo ƙarshen wannan bidiyon, kuma in ce ƙarshen wannan voice ɗin da za mu yi, wanda insha Allah za mu ci gaba da duk wani update a cikin group ɗinmu na Telegram, wanda link ɗin shi yana cikin comment section ko a description na wannan bidiyon. Ga wanda ba su yi joining ba, su je su yi joining domin samun update. So a ƙarshe ina ƙara mika godiya ta ga ku gaba ɗaya da kuka tsaya kuka saurare mu har muka kawo gaɓoɓin wannan sada, ko mu ce har muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, inda muka yi bayani, shi UI Muhammad ya yi bayani, wanda dai a cikin channel ɗinmu na sa voice ɗin kama daga na Ubaidullah da su Arewa Strivers, Cizo Germany, su gaba ɗayansu, da duk wani admin da ya taimaka wurin sharing ɗin wannan bidiyon, da kai da kake wannan bidiyo, kallon wannan bidiyon, da kai da kake sauraron mu, da kai da kai sharing, da kai da kai liking. Ubangiji Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi, kuma Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya shiga lamarin baki ɗaya, Allah ya sa ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Ubangiji kuma abin da muke nema Allah ya sa mu samu na alkhairi, Allah ya shiga lamarin mu.
So a kullum muna ƙara tunatar da mutane akan muhimmancin neman ilimi ta kowane ɓangare, kama daga ilimin addini, boko da dai sauransu. Musamman yanzu lokaci ne wanda ilimi ya yi yawa na harkar technology, blockchain, crypto. So yana da matuƙar amfani mutum ya ringa tsayawa yana sauraron irin waɗannan abubuwan, saboda za su ringa ƙara mashi basira da ilmuka kala-kala da kuma fahimta. So musamman ma idan ka yi subscribing ɗin wannan channel ɗin, kana liking, kuma ka taɓa link a comment section, ka je ka yi join ɗin group ɗinmu domin samun update. Na tabbata da insha Allahu za mu ringa sa abubuwa masu amfani a wanda za su amfanar da mutane. So a da muka zo ƙarshen wannan bidiyon, ina ƙara miƙa godiya ta a gare ku baki ɗayanku. Allah ya saka muku da alkhairi. Ga wayanda suka yi sharing ɗin wannan bidiyon, Ubangiji Allah ya sa su gama lafiya, kuma Allah ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alƙiyama, ranar da kowa zai koma ga Allah, ko kuma in ce ranar da kowa zai girbi abin da ya shuka. Allah ya sa mu yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan aljannar Firdausi. So a na zo ƙarshen wannan bidiyon, ni ne naku kamar kullum a Mustapha Sani Hudu, mai channel ɗin nan mai suna Musti Tech TV. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video. Kada ku mance ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Da Allah ku mana comment, ko da ce baka da abin cewa, ka faɗa wani abin alkhairi, ko da addu'a ne ka mana, ko kuma ka mana fatan alkhairi. Insha Allahu hakan zai sa mu ji daɗi. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video.